Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne. Wallahi muna gun jana'izar, kafin a zo a yi sallah wannan motocin ɗaukan gawan suka tsaya. Wallahi dokta, wannan motan da aka ɗauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita. Allah, wallahi malam, ko aikin gonansa ba za a je da wannan pickup ɗin ba. Shikenan. Aka ɗauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motarsa. Wa'annan yaran anguwa su suka cika pickup ɗin aka tafi da shi. Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi, kowa da motarsa. Ku je makabarta, shikenan. Abin da ya rage su kawo muku shinkafa ma 'ya'yanka. Wani in ya tafi ya tafi kenan. Da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwansu. Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan. Kana yi.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Eh, haka ne. Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Eh, Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne. Kar ka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa, darussa masu yawa ga mai hankali. Shi yasa wurare da yake ji Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce ba masu faɗa kuwa su wa'azu, Allah ya ce sai masu hankali. Ka yi tsam ka kalla. Wata ran ka ɗauki matsayin darasi makan ka ɗauki asamin makanka, anguwanku ka zauna. Iya abin da ka sani ka yi ƙoƙarin tuna wadda ka san a anguwan sun mutu. Kai ka dinga lissafo su. Baban wani ya rasu, baban su wani ya rasu, maman su wani ta rasu, wan su wani ya rasu. Za ka yi ta ganin ayoyi. Kai nawa ka ba ma Allah da ya barka? To dama ce, dama ce. Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dada, yafi kuma tanadin abin da zai biyo bayan mutuwa. Ka shagalta da wannan. Duk abin da zaka yi a rayuwar duniya in Allah ya halatta maka, ka je ka yi kayanka, amma ka fifita wannan, ka fifita wannan, ka fifita wannan. Zai kai ka zuwa ga tsoron Allah, zai kai ka zuwa ga tsoron Allah. Sai ka ji Allah na cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Kun ji abin da Allah ya gaya mana? Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku. Sai ya ce wakshaw yawman, kuma ku ji tsoron wani ini. Allah wani ini ne? Ya ce la yajzi walidun an waladihi. Ini ne da mahaifi bai iya taimaka ma abin da ya haifa da komai, wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, shi ma abin da haka aka haifan ɗan bai isa ya taimaka ma mahaifinsa da komai ba. Allah sai ce inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakumul hayatud dunya. Allah ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari ta ruɗe ku. Ka yi ma duniya lissafi da kyau, ka yi mata lissafi da kyau a natsi, ka bibiyi ayoyin Allah, ka yi tadabburinsu. Idan yau aka ce a garin nan kana da gidaje guda 50, duka naka ne, duka gidajen nan suna ne naka. Yadda ka ga ɗan haya ya fita, wallahi kai ma haka da ka fita ka bar gida. Ba ku da bambanci. Wannan gidankan da kake gani ko ki wallahi ba za ka tafi da shi. Gida dai gidanka ne, amma inda ka gan shi a ginan nan wallahi haka za ka haƙura ka bar shi abu abun da ka bar shi. Duk ka dinga wannan lissafin, ina za ka je da gidajen? Babu. Kana da gidaje guda 20, 30, baka da kyakkyawan masallaci guda ɗaya. Shi masallaci naka ne, Zai dinga binka. Ko hutawa aka yi ba sallah ba, wani ya huta a masallacin za a baka lada. Ka tafi da kayanka, za a je a raba gadon masallaci ne? Ka tsira da na bakinka. To ka sayi gidanka ka saya, in kana son gidajenka ka saya ka saya, amma dai kar ya hana ka kuma wancan tattali. Ka kal duk motocin nan da ka gansu, duk motocin da suke ƙofar gidanka a kori kura da a kai ka, za a ɗauke ka a Prado a kai ka makabarta ne? Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Prado ta zama na hajiya. Za a kai ka makabarta da Prado ne? Wannan dai a kori kuran ita ce. Haka ne. To Allah ya ce fala taghurrannakum alhayatud dunya. Kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi algarur. Kar ku bar mai rudi ya ruɗe ku, shedan ya raba ku da Ubangijinku. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da tsoron Allah a zuciyar mutum shine azumi. Wannan azumi da muke na Ramadan, Allah ya ce ya farlanta mana shine don mu zama masu tsoron Allah. So bayan na Ramadan ka dage, ka dage da yin azumin muka na nafila, yana sa tsoron Allah a zuciyar mutum. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kutiba alaikumus siyamu, Allah ya ce mun wajabtar da azumi a kanku, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda muka wajabtar da shi akan waɗanda suka gabace ku. Me yasa Allah ka ɗora mana azumi? Ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa, don ku zama masu tsoron Allah. Yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga tsoron Allah shine adalci wa bayin Allah. Duk ƙiyayyarka da mutum, kar ka jefe shi da abin da ba gaskiya ba. Duk ƙiyayyarka da mutum, kar ka ɓoye alkhairinsa. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku zam tsayayyu akan al'amarin Allah. Shuhada'a bil qisti, kuna masu ba da shaida da adalci. Allah sai ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar sa'in sa da yake tsakaninku da wasu ya hana ku musu adalci. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar haushin waɗansu da kuke ji ya hana ku musu adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi musu adalci. Huwa aqrabu littaqwa, shine mafi kai kusa da tsoron Allah. Ba za ka taɓa zama mai tsoron Allah ba sai in za ka iya ma mutane adalci. Kar don kana jin haushin mutum ko baka tare da shi, wannan ya sa in za ka yi magana a kansa ba za ka iya adalci ba. La ilaha illallah. Wannan sai ka samu 'yan siyasanmu da ba san addini ba. Idan yana APC ba zai iya ma ɗan PDP adalci. Duk alkhairin ɗan PDP, duk alkhairin ɗan PDP ba zai iya faɗa ba. In kuma ya ga alkhairin, to sai ya zo da abin da zai soki alkhairin. Idan demokaradiyya ta halatta haka, Allah ya haramta. In demokaradiyya ta halatta, Allah ya haramta. Idan ɗan PDP ya ga aikin alkhairin ɗan APC ba zai iya faɗa. Inda zai yi alkhairin da duk ya yi, sai ya san ta ina ya soka, amma ba zai iya fitowa ya faɗi alkhairinsa ba, amma kullum zai fito ya faɗi sharri a kansa. Wadda yake tuna kwanciyan kabari baya wannan siyasar. Shi Allah a Ƙur'ani ya ce ko ubanka ne in yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne. Ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku zam tsayayyu daram wajen yin adalci. Shuhada'a lillah, kuna masu ba da shaida don Allah, Kuna masu jawabi don Allah, walau ala anfusikum. Allah ya ce ko rigimar za ta dawo kanku ne. Wani abu ake neman bayani na gaskiya, ake neman shaida ta gaskiya. In ka faɗi gaskiyar za a rutsa da kai. Allah ya ce ka dube ni don Allah ka faɗi gaskiya. Allahu akbar. Musulmi wanda ya san Allah yake tsoron Allah zai irin wannan siyasa? Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu qawwamina bil qisti, ku zam tsayayyu daram wajen yin adalci tsakanin bayin Allah. Shuhada lillahi, kuna masu ba da shaida don Allah, walau ala anfusikum, ko a kanku ne. Allah sai ya ce awil walidaini wal aqrabin, ko akan iyayenku ne uwa da uba, ko akan yan uwa na jini. Yau wani bayani ake so a yi, idan kai bayanin zai ritsa da iyayenka. Allah ya ce ka ji tsoron Allah in ka zo jawabi ka faɗi gaskiya. Wal aqrabin, ko ƴan uwa ne na jini. Ku ji sai Allah ya ce in yakun ganiyan aw faqiran, wadda za ka yi jawabin a kansa idan mai kuɗi ne ko talaka ne, fallahu aula bihima. Allah ya ce ni dai Allah ai na fi maka su. La ilaha illallah. Idan wadda za ka yi jawabin a kansa mawadaci ne, mai mulki ne, mai dukiya ne, au faqiran ko talaka ne, Allah ya ce ni na fi maka su. Haka ne ko ba haka? Allah ce to ka dubin kawai ka yi jawabi. In yakun ganiyan au faqiran, idan wadda za ka ba da shaidan a kansa ya kasance mawadaci ne, au faqiran ko talaka ne, fallahu aula bihima, Allah dai ya fi su dukansu biyu. To mai tsoron Allah zai kalle su ya bar abin da Ubangijinsa ya mai umarni? To adalci yana daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga tsoron Allah. Huwa aqrabu littaqwa, mafi kusanci zuwa ga tsoron Allah. Saboda haka akwai ayyuka da yawa wadda kuma in kana so ka zama mai tsoron Allah zaka runguma, ka ci gaba da ƙoƙari kana yi, kuma kana neman taimakon Allah. Wata rana sai ka ga bin Allah ya zama maka jiki. Allah ya azurta mu da takawa. Allah ya tabbatar mana da shi a cikin zukatanmu. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.